Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Yau ma insha Allah muna tafe muku da wannan shirin namu mai farin jini mai taken suna Zauren Shahidanmu. Inda a yau ma muke tafe da baƙi mutum biyu, wanda akwai mace akwai kuma namiji, inda za mu tattauna da su akan abin da ya shafi haƙƙin shahada. Sannan a cikinsu akwai Malama Siddiƙa, sannan kuma akwai Malam Tajuddin. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sada ku da baƙin namu kai tsaye. Malama Siddiƙa, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda shirin namu ya saba, akwai tambayoyi wanda muke tafe da su waɗanda suka shafi shi akalan shirin, wato akan biyan haƙƙin shahada. Tambaya da farko da za mu miki a cikin wannan shiri shine, a matsayinki na matashiya, shin wace irin gudunmuwa kike bayarwa wurin ganin cewa 'yan uwanki matasa suna biyan haƙƙin shahada?
Gaskiya ina ba da gudunmawa ta mai ƙarfi dangane da 'yan uwana su yi ƙoƙari don su ba da haƙƙin shahidai. Saboda gaskiya haƙƙin shahidai yana da gayar muhimmanci akan 'yan uwana matasa su yi ƙoƙari a koda yaushe su dinga sauke wannan haƙƙi nasu. Sai dai kuma mafi majorityn 'yan uwana matasa ba sa muhimmanta abun. Dalili abin da yasa ko ba sa muhimmanta shi ba wani ba ne. Suna tunani kamar ba su kai lokaci ba ne, wasu kuma suna tunanin cewa iyayensu za su biya musu haƙƙin shahidai. Amma gani nake yi ya kamata a ce matasanmu su ji a jikinsu kowane wata za su iya biyan haƙƙin shahada. Saboda gaskiya haƙƙin shahada yana da muhimmanci a gare mu.
To kamar yadda kika ce suna ganin kamar ko dan ana biya musu ne, haka ne? Wasu kuma suna ganin cewa kamar ba su kai ne su biya ba. To shin wannan matsalan kina tunanin yana farawa ne daga iyaye, ko kuma dai kawai su ne suke ganin kamar cewa ba su kai ba, ko kuma rashin ba a tunatar da su ne?
Gaskiya kamar hakan yana faruwa daga iyaye. Saboda in dai ka taso a gidanku tun kana ƙanƙaninka, za ka ji ana yawan faɗin haƙƙin shahada. Ka taso, ka taso, ka taso, yau da gobe ana biyan maka, kamar ya kamata in ka kai wani level a ce ka hutar da iyayenka ka dinga biya da kanka.
To kamar a matsayinki na matashiya, shin kina sana'a?
Alhamdulillahi, gaskiya ina sana'a.
Masha Allah. To amma kuma ire-irenki matasa, kamar mu ce a cikin kashi 100, za ki iya gaya mana shin kashi nawa ne suke sana'a, kamar a ƙawayenki haka ko kuma dai 'yan uwanki amma matasa?
Gaskiya yanzu sana'a tamu matasa kamar ta zama ruwan dare.
Kusan kowa yana yi kenan?
Gaskiya yanzu kusan kowa yana sana'o'i. Sakamakon akwai sana'o'i na hannu waɗanda suka shigo da dama. Su yin lalle, saƙa da dai sauransu, ga su nan barkatai. Kuma yawanci in kika lura kamar 'yan uwana matasa sun fi yin shi.
To kenan in na fahimce ki, kina so ki ce kawai dai biyan ne ba za su ba, ba wai ba su da abin da za su biyan ba ne ko?
Gaskiya haka nake nufi. Biyan ne ba za su yi ba. Amma ba wai don babu abin da za a yi ba.
Masha Allah. To an bari mu koma wurin Malam Tajuddin. Malam, assalamu alaikum warahmatullah. A matsayinka na shugaban masu mandiri, haka ne? Shin wane irin gudunmawa kake badawa wurin ganin cewa 'yan uwanka masu mandiri suna biyan haƙƙin
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To shi magana haƙƙin shahada wani abu ne wanda ya zama lazim. In aka ce lazim, to kamar abin da kika san dole ki ci abinci ko ki sha ruwa, to haƙƙin shahada ya kamata dole ne mutum ya biya. Ko da ma ba a ce wani bai ce maka ka biya ba, in dai kana sauraron jawabin jagora har kullum abin da yake nuna mana ka biya haƙƙin shahada. Ko ba komai da komai zai yi wa kai ma kai shahadan nan. In ka yi shahada nan ba ka biyan na wani, babu mamaki ba za a biya naka ba. Duk da wani ba zai kalli dan baka yi ba, shi zai iya yi. Bihasali muna da muka a cikinmu muna da shahidi Wanda ake gaya mashi Malam Murtala Tambari, ya yi shahada. To kin ga shi ma ɗan Mandiri ne. To daidai gwargwado kuma na san wannan yana da ƙoƙari aka yi biya haƙƙin shahada. Don ba zan manta ba, mun taɓa zuwa wani majalisi da yake su mawaƙa sun daɗe suna contribution ko a yi contribution da su dangane da kwamitin Mu'assasatu Shahada tun kafin wannan waƙiya ta Husainiya ko ta Gyallesu. Na san muna zuwa gari gari duk sallah, za a ce an ware goron sallah, za mu je mu yi majalisi a tara kuɗi na Mu'assasatu Shahada ne. To mun taɓa dawowa wani tafiya, aka ɗauki wani abu wanda bai taka kara karya ba, sai muke ta ƙorafi. Sai shi ke gaya mun, "Haba, ai bai ka ko ba a baka ba, ya kamata ka cire a jihun ne ka bayar." Na ce, "Don me? Ka manta mun bar gidanmu ne, kuma kuɗin nan an samu shi, ya kamata." Sai ki ce mu, "A'a, gaskiya kan ne." To dai ɗan musu nasihohi. To wannan nasihan da min ya sa gaskiya na girgiza sosai, na gane cewa to abin yana da muhimmanci. To kin ga muka ɗauko asali, to za mu ga ƙila wannan abin da yake yi na haƙƙin shuhadan da sauran, Allah ya sa ya samu wannan rabo. To kin ga ya kamata ƴan uwana da matasan da wanda ba matasa ba, to mu gane haƙƙin shahada wani abu ne wanda ƙila in kana yin sa, to kai kanka a harkokinka ko sana'anka ko wani abu, za ka ga buɗi fiye da ke tunani. Wannan to ba ma wani abu ne da za a ce sai an baka shawara ba, ya kamata ka yi kawai.
Haka ne. To Malam Taju, kamar a wata ɗaya kuna yin majalisi kamar guda nawa?
Gaskiya a wata muna majalisai ya danganta. Akwai watan Maulidin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga akwai maulidin Sayyida Fatima salamullahi alaiha. To akwai Gadir, duk muna yin majalisai, ya danganta. To amma aka ce mun fara tun daga Maulidin Manzon Rahama, to muna iya yin majalisi har shigowar Ramadan. Sai farko shigowar Ramadan, Watanni da yawa.
Wato a watanni da yawa kenan? To mu ɗau misali, a rana ɗaya kun yi majalisi kamar na awa 2. Ana biyan ka kamar nawa?
To kin san kowa da nashi gwanin da yake tafiya da shi, kuma abin da wancan gwanin ya samu a wurin majalisi ba shi wannan gwanin zai samu ba. To yanzu in na ce ana biya na kaza, ƙila wani zai ga yana tafiya da wani gwanin da bai kai nawa gwanin ba, sai ya ga kamar shi an toye mashi haƙƙinsa. To amma wani magana da zan yi, mutane wanda suke kan situation ɗin ko suke kan system ɗin su gane cewa kowa da abin da Allah zai iya bashi. Ni ma ina tare da wanda aƙalla kowa ya san bai wanda Allah ya masa a wannan harka ɗin.
To amma kana samun kamar nawa?
To zai iya yiwa za a iya yin wani majalisi, aƙalla zan iya samun 10, zan iya samun 10, kamar lokacin ta kama har 50 misali, ya danganta. Za a iya tafiya a yi kwanaki. Yanzu misali mun yi wani tafiya, mun je Ghana, mun yi majalisi, mun ɗan yi kwanaki. To gaskiya wani abin da muka dawo, ni kaina abin da shi mai gidan na ya ɗauka ya ban, wato ya ban mamaki, saboda yanayin yanda muka je muka yi kwanakin da kuma yanda abubuwan da aka yi da kuɗin da aka kashe, amma zuwa ya ɗauki wannan kuɗin ya ban, to na yi mata kuma kyautatawa ne kowa da irin nashi. Wannan shi ne.
To Malam Taju, shin bayan sauke haƙƙin shahada da kake yi, shin akwai wani gudunmuwa wanda kake badawa na daban bayan wannan, bayan ka sauke haƙƙin shahadan ka kenan?
Gaskiya akwai. Bayan na sauke haƙƙin shahada, gaskiya ina yin wasu abubuwa kamar biyu zuwa uku. Na farko, muna da shahidan da ƙila mun san su ko muna tare da su tun kafin su shahada, muna wasu mu'amaloli. Akwai abokanmu, akwai kuma abokan masu gidajenmu wanda muke tare. Na yi yawo da Nura Shahidi farko kafin na zo yawo da Mustapha Gadon Ƙaya. To akwai wani abokinsa wanda ya yi shahada, ba sai na ce gashi ba. To akwai abin da wasu personally nakan ɗan yi wani abu dangane da iyalansa ko 'ya'yansa. Biyasali akwai wani daga cikin shahidinmu da kurki in na faɗi magana za ta iya gane da ina yi da ita, ba kuma wani abu ba ne. To ta taɓa neman wasu abu dangane da karatunta, na iya shigewa gaba, ya zama tana an kai ta wani gari, ta je ta yi karatun, kuma insha Allah ta samu yadda take so. To kinga wannan kana iya yin shi ba sai lalai ya zama haƙƙi ba. Wannan wani abu ne dai abin nan. Eh.
To Malama Siddiƙa, bari mu dawo kanki. Shin a matsayinki na matashiya, akwai wani gudunmuwa da kika taɓa bayarwa wurin ganin cewa kin kyautata ma iyalan shahidai, duba da cewa kin ce kina sana'a kuma kina samu daidai gwargwado bayan kin sauke haƙƙi wanda ya zama dole?
Gaskiya ina kyautatawa 'ya'ya na shahidai daidai bakin gwargwadon wanda zan iya. Kamar abin da yaro bai da shi ƙarami haka, wanda kake ganin tabbas zaka iya, Ka bashi don ci gaba ko daga wajen karatun shi ko kuma samuwar ƙaruwa akan wani abu wanda tabbas zai amfane shi, kuma amfanin yana da muhimmanci.
Haka ne. Na san cewa kina zuwa tarurruka daban-daban wanda ake a harkar nan. In na faɗa daidai ma, har struggle kina zuwa, haka ne? Shin a cikin matasa, yaya kike ganin biyan haƙƙin shuhada? Shin yana taɓarɓarewa ko kuma ana samun ci gaba?
To, kamar dai yadda na gaya miki a baya, gaskiya matasanmu tun daga sistocinmu har zuwa matasa burazu, gaskiya ba sa sauke haƙƙin shahada. Ba sa sauke saboda na gaya miki cewa gani suke kamar abun bai wajaba a gare su ba. Ko kuma me ina tunanin cewa kamar su ba shi ba ne a gabansu. Wani abu ne a gabansu amma fa ba wannan ba.
To amma in kika ce haka, kamar me kenan? Ni ina tunanin ai abin da ya zama dole shi ya kamata ka fara sawa a gaba kafin komai, tunda shi wannan haƙƙi ne. Bayan ka sauke haƙƙi kuma sai ka je ma sauran abubuwan ai da kake tunani.
To a tunaninki kenan.
Haka ne.
Ke kika yi wannan tunanin, amma a matasanmu na yanzu ba kowanne ba ne yake da wannan tunanin. Eh, dama ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya ba.
Haka ne.
Amma mafi majorityn matasanmu tabbas ba wannan ba ne a gabansu. Wasu abubuwa ne na daban na duniya waɗanda suke a gabansu, amma ba biyan haƙƙin shahidai ba.
Okay. To amma Malam Taju, za mu dawo gare ka. Kamar yadda ka ce a cikin ku akwai wanda ya yi shahada, so zan so in ji kamar na san cewa ba zai rasa iyalai ba, haka ne? Shin wane kuna ba da gudunmuwa 100% ga su iyalan nashi, tunda yadda kake faɗa mana cewa kafin ya yi shahada yana ba da gudunmuwa 100%? Shin ya kake ganin 'yan uwanka wanda kuke majalisi, ya kake ganin gudunmuwan da ake ba ma iyalan shi? Shin ya wadatar ko kuma dai har yanzu akwai rauni?
To, gaskiya daidai gwargwado shi jagoran tafiyar ta Ittihadu yana iya ƙoƙarin shi dangane da ganin cewa an tallafa ma wannan iyalan shahidan. Misali, na sani yakan je garin ko ma ba nan ba, yakan yi ma mawaƙa da sauransu magana akan cewa banda ma shi da ya shahada, muna da mawaƙin da Allah ya sa ya rasu. To na san shi jagoran tafiya yana yin ƙoƙarin akan wataran ya ga cewa a taso a zo har gida a ga iyalansu, abin da ba su da shi a iya ba su abin da zai zama daidai gwargwado. Alal misali, muna da Rabiu wanda ke nan Kaduna, mawaƙi ne. In ga shi ba shahada ya rasu. To na san iya duk abin da ake ita Ittihadu tana iya ƙoƙari ta ga cewa ta janibin karatun yaran, ta janibin abincinsu, ta janibin karatu. Yanzu haka ina jin babban ɗansa, in ban manta ba, akwai nauyinsa da shi jagorar tafiyar, ko da ba shi ya ɗauka ba dai yana da ƙarfi akan ɗaukan nauyin karatun nasa. Yana kuma ce yana karatu. Sau da yawa mun sha mu dawo tafiya, ya ce a tsaya, ya shiga ya gansu kuma ya masa abin da ya kamata, ya fito mu tafi. To bale shi wanda ya shahada kenan. To kinga wanda ya shahada dole abin da za a yi mashi ba ma zai kai wanda zai fi wanda aka ce shi shahada ya. Yana da mata, yana da 'ya'ya, in ban manta ba yaran shi biyu ne. To kuma na san iya ƙoƙari banda ma mawaƙa duka su kansu na Kazauran suna iya abin da suke su ga cewa sun kyautata ma iyalin shi, insha Allah.
Sannan kuma ka yi maganan cewa a karan kanka kana ba da gudunmuwa bayan ka sauke nauyin da ya hau kanka. Shin ya kake ganin sauran 'yan uwanka kenan waɗanda kuke masu mandiri kenan? Shin su ma suna ba da wannan gudunmuwa ko kuma dai yaya abin yake?
To, idan aka ce masu mandiri muna da yawa, da wanda na san su da wanda ban san su ba misali. To daidai gwargwado dai a wa'inda na sani din, na san dukansu su ma ko da ba su bayar personally su je su kai ma da kansu kai da kila ni nake yi ko wani makamantu, na dai san suna ba da haƙƙin shahada ɗin daidai gwargwado. Kuma kamar da na gaya miki, akan yi wani kamar mu ce option ko mu ce wani abu daban wanda za a ce wannan majalisi ne an yi ne don mu'assasatu shahada. To kuma duk wanda ya zo wurin zai ji yayi ne don mu'assasatu shahada din, duk abin da aka samu ba zai yi tunanin cewa an samu ne don ajiye musu ko don ajiye mawaƙa ba.
In an yi kawai an yi ne don asusun iyalan Shahidai.
Asusun masu shahada. In ba manta ba, akwai fim da musamman da aka yi shi ana ce mai Shahid. Kila za ki san fim ɗin. To ga shi wannan fim ɗin, majoratin shi an yi shi ne akan Shahid, kuma wanda ya taka rawan gani sosai ya ƙoƙari akan fim ɗin mawaƙi ne. Akan wannan fim ɗin, ina jin ba fahari ba, duk arewacin ƙasar nan bayan da ni nan da ƙafana ba a zaga da ni ba da wannan mawaƙin, saboda dai a samu abin da za a samu ɗin akan asusun masu shahada. Allah ya ji ƙanshi mai ciyaman ɗin Almizan, mun yi tafiye-tafiye da shi sosai akan wannan, don ba zan manta mun taɓa zuwa wani gari ana cewa Baga. Bayan mun yi majalisi an samu kuɗi, sai ake cewa okay, sai shi wanda ya tafi da ni ɗin sai ya ga kifi, sai ya ce a siyan mai kifi. Sai shi yake ce a ya za a siyan mai bayan kuɗin nan kifin, ka san kuɗin kaza. Sai ce to ai shi tunda su suka abin da, sai na ce a'a nuna kai ba ka san wannan fitowar da aka yi an fito ne akan cewa za a tara ma masu shahada kuɗi, to da haka kama cire wannan zancen. Sai ce mun to shikenan.
Za mu iya cewa kenan ta ɓangaren ku masu mandiri, kwalliya yana biyan kuɗin sabulu? Haka ne. To bari mu dawo kanki, Malama Sadiqa. Shin menene kike ganin mafita, ko kuma in ce zai ba da gudunmuwa wurin ganin cewa su waɗannan matasa suna sauke nauyin da ya hau kansu, wato na biyan haƙƙin shahada?
To, gaskiya ni abin da nake tunani cewa zai zamanto mafita domin matasa 'yan uwana su dinga sauke haƙƙi na shahada shine abun yana samo asali ne daga gida.
Iyaye kenan?
Alhamdulillahi. Iyaye in dai har sun ɗora ɗansu turba ta gari, insha Allahu muna sa ran tabbas a waje zai nuna kyakkyawan mu'amalar shi da mutane, wanda zai nuna cewa tabbas ya fito ne daga babban gida.
Wurin ganin cewa sun sauke haƙƙin kenan. Kina da nufin kenan yanzu abin yana faruwa daga iyaye. In har iyaye za su jajirce akan 'ya'yansu, to ana sa ran cewa insha Allahu za su riƙa sauke wannan nauyin.
Tabbas, in dai iyaye namu mata da maza suna ƙoƙari su sauke haƙƙin shahada nasu, su kuma dinga ƙarfafa 'ya'yansu akan ko da yaushe ku dinga sauke haƙƙin shahada. Da wanda ya kai level ɗin ya biya, da wanda ya kai a biya mai. Na san cewa akwai lokacin da in za a biya min haƙƙin shahada, mahaifiyata za ta zo ta ɗauko su haka. Ta ce min, kin ga wannan kuɗin? Na ce mata kuɗin haƙƙin shahada. Sai in ce mata kuɗin haƙƙin shahada kuma? Sai ta ce min eh, kuɗin haƙƙin shahada ne. Wani zubin ni take ba kuɗin. Walau sun haɗu duka, walau ba su haɗu duka ba. Za ta ɗauke su ta bani ta ce in je in kai gidan wance. In na je na kai, wani zubin sai na dawo za ta tsaya tana min bayani ta ce min wannan haƙƙin shahada ne kika biya naki na karan kanki. Sai in ce mata kamar ya na karan kaina, ni dai na san ai ba kuɗi gare ni ba. Ba kuma sana'a nake ba. Sai take ce min cikin kuɗin da ake bani na tafiya makaranta Wanda mahaifina yake bani, sai ta ciri ₦5 ko 10 gwargwadon abin da aka bani, sai ta rage ta ajiye.
Makaranta.
Da haka har a samu kuɗin da za ta biya min na haƙƙin Saboda kin ga kuɗin da aka bani na zuwa makaranta ai haƙƙina ne.
Haƙƙin shahada. Sosai kam.
Kuma shi haƙƙin shahada ana so ka bayar naka na kanka ne. To sai ta dinga ragewa a haka, in 100 ta samu zuwa 200 har adadin yanda suka kai, za ta fito da su ta bani da hannuna, wani zubin in kai, wani zubin kuma in aka zo ansa sai ta fito da su ta kira ni ta ce min kin ga kuɗin nan? In na ce mata eh, sai ta ce min kuɗin haƙƙin shahada ne. Tun ban san meye kuɗin haƙƙin shahada ba har na san meye na shahada. Kin ga kuwa ya kamata a ce tabbas in taso a ina da ƙumadin zan biya.
Za ki riƙa biya. Haka ne. To Malama Siddiƙa, za mu so mu ji shin kin sauke naki haƙƙin ko kuma kina kan saukewa ko kuma kin biya rabi?
Gaskiya alhamdulillah, na biya haƙƙin shahada na shekarar da ya wuce gabaki ɗaya. Amma na yanzu ina kan biya, ban kai ga biya duka ba.
To muna fata Allah zai baki ikon ki ƙarasa biya.
Wannan haƙƙin da ya hau kanki. Za mu koma kan Malam Taju. Shin wane shawara kake da shi ga su 'yan uwanka masu mandiri wurin ganin cewa sun sauke haƙƙin shahada, bayan sun sauke kuma suna ba da wani gudunmuwan daban ga su iyalan shahidan?
Shawaran da zan ba su shine su kalli abin da ya sami ɗan uwanmu Malam Murtala Tambari. Ina da yaƙini da tabbas abin da yake yi ne ya sa ya samu wannan rabo na shahada. To gaskiya shawaran da nake ba su, ko da sun sauke haƙƙin, akwai wani abu wanda 'ya'yan shahidan suna da buƙata. Yanzu alal misali, akwai sanda ne wani neman ne magana da su ainihin kwamiti ɗin masu shahada, bari in ce miki Malam Mai Wada, kamar shine mataimakin Abdulhamid Bello. Na taɓa magana da shi, na ce ina da buƙatan a ban wasu yaran shahidai wanda aƙalla zan ɗauki nauyin koya musu sana'a, in wanda zan biya ne in biya, in wanda harka na ne in ɗauko su in sa su a shagon da nake business haka. To na yi wannan iya, na yi maganin zai kai kusan so nawa, na bi shi, na bi shi a lokacin. To ya bani goyon bayan haka nan ɗin. To daga baya ban san me ya faru ba, ko ni ne da ban ƙara bi ba, amma na yi wannan yunƙurin sosai, kuma har yanzu ina da wannan tunanin ɗin. In har Allah zai sa, ina san za su iya ji ko su, in har Allah ya sa suna da wannan daman, to kamar da muka magana da su, zan iya ɗiban yaran shahidai wanda aƙalla su zai ɗaukar nauyin su da sana'ansu. In wanda zan biya a koya musu ne, insha Allah ba zai ga. In kuma wanda ni ne zan sa a koya musu, wanda harka na ne, wanda ko a shagona ko a shagon abokaina, ba komai ba ne, shine ɗinki, harkan ɗinki nake. Mun yi wannan magana shi, na yi ta wannan magana. To ina ba da shawaran ko da ba ni ba, in ba za ka yi ta wannan ba, to akwai irin wannan ka koya mutum sana'a ko kai mai wani abu a ira wanda kake yi, to shi ma za ka rage masu shahada ɗin. Ba komai ba ne za a ce sai an jira su su sun yi. Duk da dai abin da ake ba bai kai na abin da su 'ya'yan shaidan suke buƙata ba. So da hinga kullum abin yana samun rauni ne, ba kamar yadda ake samun shi irin da ba. To haka nan dai suke ta kukuta su wakilan masu shahada ɗin, su yi abin da ya zama wajibi su yi, abin da bai zama wajibi sai a bari su. Amma ni ina ba da shawara ga dukkan mu 'yan uwa na ko ina, wannan haƙƙi mu daure mu sauke shi. In mun sauke wannan haƙƙin shahada, to shine fa za mu daina yin surutun ba a ma 'ya'yan shahidai abu kaza, ba a ma 'ya'yan shahidai abu kaza. To in ba mu ba da, ina za su samu? Malamai ne suna tsaya su yi mana wa'azi, su yi mana ta'alimi, su yi mana komai, to na za su samu kuɗi kuma su zo su ba 'ya'yan shahidai? Mu ne za mu bayar. To ina ba da shawara haka da Allah, 'yan uwana matasa da 'yan uwana da ba ma matasan ba, brothers and sisters, to da Allah a daure a riƙa sauke wannan haƙƙi ne mu shahada.
Haka ne. To za mu so mu ji, shin Malam Taju ya sauke nashi haƙƙin ko kuma ana kan saukewa?
Gaskiya na sauke haƙƙin shahada na dai wannan shekara, sai dai na wani shekaran insha Allah shi ma ina sa ran in mun kai za a sauke.
To masha Allah. Za mu dawo kanki Malama Siddiƙa. Shin wane irin shawara za ki ba ma 'yan uwanki matasa wurin ganin cewa suna sauke haƙƙin shahada?
Shawarar da zan ba 'yan uwana matasa ita ce su jajirce da sana'o'i. Duk da dai yanzu ga sana'o'i nan iri daban-daban sun shigo mana, wa'inda tabbas ka bi su za ka samu kuɗi da dama, ko da baka samu wasu kuɗi masu yawa ba, za ka samu kuɗi tunda dai iyayenka ciyar da kai suke. Za ka samu kuɗin da za ka yi wasu buƙatu wa'inda suke da dama, yin anko. Yanzu kin san mu ba mu da aiki sai anko.
Baya wuce hakan kam.
Anko, ƙawata za ta yi aure, zan yi mata anko, zan ba ta kaza, zan mata kaza.
Haka ne.
To a cikin wa'innan na ankon da ake ajiyewa da kuma na zuwa bikin nan da ake yi, a cikinsu ya kamata 'yan uwana matasa su yi haƙuri, su rintsa ido, su cije, su dinga biyan haƙƙin shahada.
Ana ragewa ma zaki ce a cikin su, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Tunda ba lallai a ce a cikin duka kuɗin ba, ko da kaɗan kaɗan kake ajewa a cikin waɗanda kake, tunda a wata sai kiga an yi biki uku, huɗu ko fin haka ma, to zaka iya aika riƙa ragewa dandanan kafin ki ce me zaka ga ka sauke nauyin da ya hau kanka.
Gashi ma haƙƙin shahada abu mai sauƙi.
Sosai kam.
Ba a ce dole sai dai ka dunƙula kuɗin ka bayar ba.
Sosai.
Za ka dinga biyan kaɗan kaɗan.
Ko duk wata ne kam, har ka biya a shekara.
Shine za ka dinga biyan kaɗan kaɗan. Aƙalla dai komin dai talauci, komin abu, ba za a ce za ka yi wata cir ka rasa ₦100.
Gaskiya ba ma a rasawa.
Naira 100 A ce ta gagare ka, gaskiya gani yake kamar ba za a rasa ba.
Ba ma a rasawa gaskiya.
To wai ma dai in dai ma hakan ya gaza ya abun nan ya kamata a ce sanda wasu kuɗaɗe za su ɗan zo ma wa'inda suke a ɗan dunƙule.
Ya gaza.
Ya kamata ka cije, ka yi haƙuri, ka cire ko da ba duka ba, ka rage ka ajiye. Saboda haƙƙin shahada shekara ne fa. To ya kamata a ce ka ajiye sanda wasu za su ƙara zuwa ma su ma ka ɗan cire, da haka har Allah ya baka iko ka sauke wannan haƙƙi naka na shahada. Ni shawarar da zan ba matasan mu kenan, su jajirce, su rufe ido, su yi haƙuri, su cije domin su ga sun biya haƙƙin shahidai. Saboda haƙƙin shahidai tabbas lazim ne kuma nauyi ne a gare mu mu sauke shi. Saboda sai ko da yaushe suna mana gargaɗi akan mu sauke haƙƙin shahada, mu sauke haƙƙin shahada. To kin ga ya kamata a ce mu bi umarnin jagoranmu.
Haka ne. To Malama Siddiƙa, mun gode. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawar tamu. Mun ji irin gudunmuwar da Malama Siddiƙa da kuma Malam Tajo suka ba mu. Muna fata za a yi amfani da 'yan shawarwarin da suka ba da wurin ganin cewa ana sauke nauyin da ya hau kanmu. So Malama Siddiƙa, za mu so a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, mun gode da kallon mu da sauraron mu. Allah ya sa wannan jin da za ku yi mun faɗa da kuma kallon mu ya sa ya amfane ku. Kuma Allah ya ba wannan tasha buɗi da ɗaukaka, ta zamanto ta shahara ta kuma yi girma a faɗin nahiyar nan. Mun gode, Allah ya saka.
Amin summa amin. Insha Allah masu kallon mu, za mu dakata a nan. Kar ku manta dai, ga wanda suke da buƙatar shigowa wannan shiri namu domin ba da gudunmuwoyinsu, za su iya tuntuɓar mu a YouTube channel ɗinmu ko kuma Facebook channel ɗinmu, wato @shahidanmutv. Assalamu alaikum wa rahmatullah.